Aina'u kenan. Kin ce akwai abin da zaki gaya min. Shi yasa na zo da wuri domin na ƙosa in ji wannan magana da za ta fito daga bakinki.
Ba ni da wata magana ta musamman da zan faɗa maka ko wata albishir. Na dai faɗa maka haka ne saboda ka gaggauta zuwa akan lokaci. Ina son ganin ka. Yaushe ma rabuwanka da ka zo wajena?
Amma fa in dai haka ne, gaskiya kin shiga haƙina. Domin sai da na kawar da duk wani abu da ke gabana a dalilin wannan albishir ɗin naki da ke gaya min.
Kana nufin kenan bani da wata muhimmanci a gare ka da za ka aje duk wani abin da kake yi ka zo wajena?
Kina da shi mana. Kin fi ƙarfin haka a gurina, Asma'u. Amma kuma ina son ki sani, duk lokacin da kika samu rai akan zaki faɗa min wata magana, shi yasa nake zo da gaggawa.
Shikenan, tun da ka kosa, ina da wata albishir guda ɗaya da zan faɗa maka. Amma fa idan baka raina ba.
Ba zan raina ba, ina sauraron ki.
To shikenan. Duk duniya ba ni da wani abin da nake so tamkar kai. Duk duniya ina burin ka zama mijina na har abada.
Allah, Aina'u. To na gode sosai. Amma kuma wannan albishir ɗin naki ba yau na saba jin shi ba daga bakinki.
Wato kenan kana nufin magana ta ba ta da wani muhimmanci a gare ka? A duk sanda na faɗa maka haka, ya kamata ka kasance kana cikin farin ciki.
Ba haka nake nufi ba. Amma kuma tun da kin min wayo, shikenan, na anshi wannan albishir ɗin naki hannu bibbiyu. Ya zan yi? Sannu da zuwa, Alhaji. Aina'u, na kamar mahaifinki bai ji daɗin ganina da ya tare da ke ba.
A'a. Haka yanayin fuskan mahaifina yake. Idan baka saba da shi ba, sai ka ga kamar yana fushi.
Aina'u, kin tabbatar wannan yanayin da na gani a fuskan mahaifinki ba shi da nasaba da ganina da ya a nan tare da ke?
Kamar yadda na faɗa maka, Abba na ba shi da wata matsala.
To shikenan, Allah ya sa. To ni yanzu zan wuce. Sai yaushe kenan?
A? Kana nufin kenan har za ka tafi?
Ina da abin da zan yi a wajen aiki. To amma insha Allah ki yi haƙuri, zan samu lokaci in dawo in gaisa ko?
To shikenan. Ba damuwa. Na gode. Sai kuma yaushe?
Na gode da albishir ɗin da kika yi min, Aina'u. Sai an jima. Ba rakiya?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Alhaji. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Na gani yanzu a waje shi da Aina'u suna zance.
Ina jin Najashi ne. Shi ne yake zuwa gurinta suke fira. Kuma ina jin baka taɓa haɗuwa da shi ba, shi ya saka lokacin da kake zuwa baya baka nan.
An so? Da izinin wa?
A'a, ai ba ta zuwa zancen sai ta zo ta tambaye ni. Duk lokacin da ya zo sai ta tambaye ni tukuna take zuwa.
Oh, ke ce kike ba su izinin su riƙa fita suna kawo samari suna hira da su barkatai a gidan nan kenan? Bayan kin san ƙudurin da nake da shi akan yaran nan.
Ai ba wani abu ba ne, ɗan makarantarsu ne kawai yake zuwa suna fira.
So what? Ni ban hana su su yi hira da sauran samari ɗan makarantarsu ne ko samari na nan na makwabta ba. Muddin yaran kirki ne.
Amma abin da nake miki magana, kullum ni abin da nake gudu kada daga wannan a samu saurayin da zai hure wa yaran nan kunne. Duk da kin san ƙuduri na, kin san ba yanzu nake daga ita har kan ƴar uwata babu wacce nake da niyyar aure ta nan kurkusa. Kowace sai ta samu ilimin da ta hankali ya ritsa ta.
Insha Allahu ma ba za a kai ga wannan ba, ba magana hura kunne. Tunda ba wasu ba ne suke sintiri cikin gidan nan, shi ma ɗin kuma ba don ta yaba da hankalinsa ba, ba za ta bar shi ya shigo ba. Amma tunda abin ya ɓata ma rai, Allah baka haƙuri, ka yi haƙuri. Allah huci zuciyarka. Allah huci zuciyarka. Ta nan ma ta shigo.
To, ranar na son ganin ki.
Wuce.
Wani yaro na ganku da shi kuna zance a yanzu a ƙasa?
Najashi ne, Abba.
Ba sunansa na tambaya ba, waye shi kuma me kuke tattaunawa?
Babu komai tsakanina da shi, Abba. Ɗan makarantarmu ne, yakan zo ne mu yi hira idan ya samu lokaci.
Kin tabbata babu wata babban magana da ke tsakaninku da shi?
A'a, ba komai tsakaninmu, Abba.
To Allah isa. Kuma kada ki saki, kar ki saki in ji wata maganar aure ta shiga tsakaninku da shi. Saboda daga ke har ƴar uwarki kun san ƙudurin da nake da shi akan ku, babu wacce da nake ƙudurin mata aure nan kusa tukuna. Kowace sai ta ritsa hankalinta. Saboda haka kar ku saki, kar ki saki in ji wata magana ta aure ta bujuro tsakaninku da shi.
Na ji, Abba.
Me yasa da ya tambaye ki me ke tsakaninki da Najashi kika ki gaya masa gaskiya kika mai ƙarya?
Umma, kin fa san halin Abba. Idan na faɗa masa gaskiyan abin da ke tsakanina da Najashi, kin san maganar da Abba yake so ya ji kenan, Umma, ba ƙaramin mataki zai ɗauka ba. Shi yasa ban sanar da shi ba.
Amma ni a ganina ai gwara ku fito ku gaya mai gaskiya. Ku gaya masa abin da kuke buƙata. Kun gani ko zai yi fushi dai ko zai yi faɗansa, daga baya zai dawo ya huce, komai ya wuce ko? Idan Allah ya ɗora ku a kansa ya fahimce ku, sai ya ce kowace ta fito da wanda take so. Amma wannan nuku-nukun ba inda zai kai ku fa.
Amma ya Umma, ke ce ya kamata ki shige mana gaba, ki yi wannan maganar da Abba.
Ni? A'a. Ba ruwana. Ina zama na lafiya. Ba za ku janyo min abin da ya fi ƙarfina ba. Ku ya kamata ku tare shi ku gaya masa abin da kuke so. Kun gani? Ko fushi zai yi ko faɗa zai yi, iyakaci ya yi ya gama, ba zai kore ku daga gidanku ba. Tunda ya san ba ku da inda ya fi nan gidan. Amma kun san halin babanku mai fushi, musamman a wannan maganar zai iya ci an bar masa gidansa. Ni ba ruwana.
To Umma, ya kike so mu yi? Ke ce ya kamata, ke ce kike kusa da Abba. Ke ce ya kamata ki yi wa Abba magana. Don Allah, Umma.
Ku za ku shiga gaba. Waye zai shiga gaba tsakaninku da mahaifinku? Ku za ku shiga gaba ku je ku gaya masa duk irin magana da kuke so ku gaya masa. Ku fahimtar da shi abin da kuke buƙata. Allah ya ɗora ku akan ku ya yadda. Tunda ba shi da wasu 'ya'yan da suka fi ku. Ki je ki samu 'yar uwarki, duk shawarar da kuka yi, ku je ku same shi. Kin ji ko?
Mun gode, Umma.
To.
A'a. Lafiya?
Ku Aina'u, naga kin shigo haka hankalinki a tashe?
Da matsala, da gagarumar matsala, Sakina.
Wace irin matsala kuma?
Abba ne ya zo zai shiga gida, ya gan mu tare da Najashi a waje.
To, Allah ya sa dai bai masa irin abin da yawan Mubarak kwanaki ba.
Eto, gaskiya bai masa komai ba, amma da Najashi ya gaishe sa, gaskiya Abba bai amsa masa a cikin annashuwa ba. Kin dai san halin Abban namu.
Ya aka yi to yanzu?
Najashi ya tafi. Da na shigo cikin gida, shine Abba ya kira ni, yake tambaya ta wace irin alaka ne ke tsakanina da Najashi.
To ke kuma me kika ce masa?
Gaskiya ban faɗa masa alakar da ke tsakanina da Najashi ba. Saboda kin san idan na faɗa masa, duk sanda suka haɗu da Najashi, kin san Abba zai bala'in ci masa mutunci. To ina ranan hakan, Sakina?
Haka Abba ya mana zagin fitar arziki a ranar ni da Mubarak.
Gaskiya fa ni Sakina na gaji da yawan magana gaskiya akan maganan nan. Ya kamata fa a ce an riga ya daga yanzu an wuce gurin fa.
Ni ma na gaji da maimaita magana ɗaya, Mubarak. Shi yasa na ce yau idan ka zo zan same ka matsayar da magana ɗaya ko za ta zama mana alkhairi ni da kai.
To yanzu me abin yi?
To ai magana tana gurinka. Ni kai nake saurare.
A magana ba ta wajena, magana tana wajenki. Domin ni nan da ke gani gaskiya a shirye nake. Kawai ina jiran izininki ne ki ce in turo iyayena su zo su haɗu da iyayenki a yi magana auren mu kawai a huce gurin.
To shikenan, insha Allahu zan samu abbana, kuma duk yadda muka yi da shi zan sanar da kai.
Haba Sakina, yanzu ke kullum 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 magana ɗaya fa kike ta maimaita mu. Kullum ne miki magana ki ce za ki samu abbanki ki yi masa magana, har yanzu kuma baki gaya mun ciwar kin same shi ba. Kin ga dan Allah idan kina ganin da matsala a cikin al'amarin nan, gara ki gaya min kawai na san tudun dafawa.
A'a. Yanzu Mubarak, yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani? Duk irin ƙoƙarin da nake yi na ga na kai sunanka gurin abba na kai ko kaɗan baka gani?
To shikenan, naji. To yanzu in tambaye ki, idan kuma kika gaya masa yake amincewa mu yi yaya?
Ni abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi Mubarak ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan samu abbana, zan yi masa cikakken bayani kuma zai gamsu da abin da zan faɗa masa. Ka yi haƙuri.
Maganar gaskiya, kada ki ga ina ta yawan kamar ina takurawa akan lalle ki gaya wa abbanki. Ni fa ba wai zuwa ne kawai fisha mu dinga yin hira ko da yaushe mu watse ba, a'a. Maganar gaskiya zuwa ne domin na aure ki. Don haka bana buƙatar ɓata lokaci. Shi yasa kawai nake so a yi abin nan kawai a gama kowa ya san matsayinsa.
Ni ma bana buƙatar ɓata lokacin a rayuwata. Amma ka yi haƙuri, in ya dawo zan same shi duk yadda muka yi da shi zan faɗa maka.
Kai.
Abba san da zuwa.
Alai barka da zuwa. Barka da zuwa.
Uban wa ya baka izinin ka shigo har cikin gidana? Ka wuto gate, ka shigo har nan, ka tsaya kana hira da ‘yata. Kai, wa ubanka a garin nan?
Alhaji suna na Mubarak. Kuma mahaifina yana kasuwanci ne a nan bakin Central Market.
Bakin Central Market inda ake yan kashe-kashen kayan miyan?
Eh, su ne, su ne.
Ka ce ubanka su suke causing traffic jam a bakin kasuwa ko? Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing min go-slow ko? Me aikinka?
Na'am?
Eh.
Eh, ni malamin makaranta ne ni.
Nan wannan university ko poly waccan?
A'a, nazari.
Na?
Nazari.
Nazari. Inda kuke tara yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake?
Eh, ƙwarai ko wannan ai dama Alhaji ana ɗan ƙoƙarin koya musu san kansu ne kafin a fara koya.
Kaga kai ka dalar mai baki dai. Shine dan baka da hankali Ka taho gidana wai kana neman yata? Eh? Ba ga 'ya'yan marayu suna zaga ba mijin aure? Eh?
Abba, dan Allah ka yi haƙuri ka ban maganan nan haka.
Ke kike yi ne. Ba ki san irin waɗannan mutanen ba ne. Kaska ce raɓi mai jini, ba su da abin da suke yi. Sai dai su zagaya wannan GRA, su zagaya wannan GRA, idan suka ga gida tamfatsatse da motoci sai su shiga su ce suna son 'yan gidan. Ko kuma mahaukata ana kare ku ba ku sani ba.
Alhaji.
Ke.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri.
Alhaji, maganar gaskiya ni ba na cikin irin jerin wanda kake lissafawa. Har ga Allah so na gaskiya nake ma Sakina, kuma so nake na aure ta. Amma maganar kuɗi samu da rashin sa wannan na Allah ne, Alhaji.
Ƙarya kake munafiki, kai dutse ne? Kaga wannan tankame man gida, wato ka zo ka rabo ka ce kana son ta a baka aurenta kai ta addu'a mutu ku ci gado ko? Fita. Billahi idan na sake ganin ka cikin gidana ka zo gurin yata, wallahi sai na ci mutuncinka. Allah ka ji na gaya maka.
Allah ya bada A huta lafiya.
Na fita, fita, fita ka bani wuri. A gurin naka ne? Ba za ka fita ba? To babu wanda ya isa wallahi. Aikin banza, aikin wofi, ni za a mai da ni mutumin banza? Ni za a ina wannan take?
Alhaji, lafiya?
Ina Sakina take?
Yanzu ta shigo tana ciki.
To wallahi ba ta isa ba Allah, tunda dai ba ta jin magana, wallahi sai jikinta ya ga mata. Ni za ta yi mana mutumin banza? In dinga magana, in dinga magana. Ke Sakina? Ashe ba ki da hankali Sakina? Ashe shashasha ce ke, ke yanzu nan ni ke har kin yaushe guda nawa kike? Ki je ki bujuro da min da maganar aure? Ki shigo min da ƙato cikin gida, wai ku zauna kuna zance, kuna taɗin aure da ke da shi? Guda nawa kike? Daga yau sai yau, kar ki sake, kar in sake jin maganar aure a bakinki kin furta min ita, kin ji na gaya miki. Sha sha sha. Ina abin yake wai ma ya ci jariri. Za mu gamu da ke wallahi. In sake jin magana aure a gidan nan.
Shi yasa ni kin gani yanzu ba wanda zan ƙara gayyatowa gidanmu. Gara duk abin da za mu yi da mutum mu yi shi a waya ko kuma mu yi chatting. Domin hakan ya fiye min sauƙi.
Gaskiya Sakina, irin wulakancin da abbanmu yake wa mutane da cin mutuncin da yake yi wa mutane. Gaskiya fa idan samari suka ji labari, kin san babu wanda zai mana magana, ballantana ya ce yana son mu ko ya ce zai zo gidanmu.
To ai labari ya riga ya gama cika gari Aina'u. Kin san abin da Abba yi wa Mubarak har a Instagram sai da na karanta. Inda Allah ya taimake ni ma wanda ya buga labarin ya ɓoye sunana da sunan abbanmu. Ba don haka ba kin ga kwada mun shiga uku a duniya.
Alhamdulillahi Sakina, da kuma shiga uku wallahi.
Yawa.
Yaron da na ganku da shi da wadade. In ji da babu wata mejo magana tsakaninku.
Ba komai tsakaninmu da Shabba.
Better be.
Domin kada an bar shi yana zuwa gidan nan daga bayan in ji wata maganar aure an bijiro min da ita. You know I will not take it a wannan stage ɗin dai.
Haba Alhaji. Magana aure fa aka yi, ba wata magana ba. Haka kake so su yi ta zama a gidanmu har abada ba za su yi aure ba?
Waɗannan ne ke magana aure? Waɗannan yara? Guda nawa suke? Yanzu nan fa suka fara yau ba. Yanzu fa suka fara karatun. No. Ba wata magana ce wacce idan ba a fito min kada wata ta sake in ji ta kawo min maganar aure a gidan nan. Yanzu kowace ta tsaya ta samu iliminta, ta koshi da iliminta. Yawwa. Yanzu nan dan an yi muku maganan auren an ce kar ku bari in kar ku bijiro min da maganar aure shine ba za ku ci abincin ba? To ku tafi? Ku tafi?
Alhaji, idan ka kula da yaran nan da kyau, ka san cewa auren suka fi so. To tunda suka fi son aure, ai masa auren nan mana. Ko waɗanne iyaye fa a duniya suna so su kau da 'ya'yansu zuwa gidan miji, shine kwanciyar hankalinsu. Don Allah ka bar yaran nan su yi aure.
To so kike in biye musu kenan? Shi kenan ka haifi yaran amma sai abin da suke so shi za su yi? Ni ban haifi yaron da sai dai in biye masa ba ko shi ya wahal da ni, sai abin da nake so shi za su yi. Allah kin ji na gaya miki.
Allah ya kyauta.
Amin. Amma ina tabbatar miki ba zan ƙyale yara sakaka a ce wai sai abin da suke so shi za su yi ba, ba ni ba ne. Kuma ina tabbatar miki karatun da suke so su yi kuma sai sun yi shi. Babu ɗan da zan haifa a ce ya fi ƙarfi na. Duk abin da ce za a yi shi za a yi.
Allah ya kyauta.
Ke ma ki ci abinci in ba magana auren ce za ta hana ki cin abinci ba.
Zo. Kawo wayan nan. Na gode, ka ji.
Assalamu alaikum. Da Allah ko zan iya sanin da wa nake magana?
Amma dai ai ni ya kamata in tambaye ka ko waye saboda kai ka kira ni.
Allah sarki, ni dai sunana Kamis, kuma wannan wayar da take hannunki tawa ce.
To a ina ka jefar da wayar?
Ban san a inda na yadda wannan wayar ba, saboda na tsaya a gurare da yawa. Kin ga baiwa Allah, wannan wayar ba ita bace take damuna, layin da ke cikin wayar shi ya dame ni. Don haka ki dawo min da layin kawai ki riƙe wayar, na ban miki babu komai.
Na gode, amma bana buƙatar wayanka. Dama jira nake mai waya ya kira in kwatanta masa inda zai zo ya karɓa, ka zo karɓa abinka.
Amma na gode wa Allah tunda wayar ta faɗa hannun nagari.
Kai zaka zo in faɗa maka inda gidanmu yake ko kuma wani zaka turo?
Kin ga, ni zan zo da kaina saboda kin cancanci in ganki ma saboda in miki godiya.
Ok, ba komai. To shikenan. Duk sanda zaka zo sai ka kira ni sai in kwatanta maka inda gidanmu yake sai ka zo mu haɗu.
Na gode, sai dai gashi ko sunanki ban sani ba kuma ke baki gaya mun.
Sunana Suhaima.
To shikenan Suhaima, na gode sosai. An jima zan zo ba da daɗewa ba.
Kenan sai ka zo. Na gode.
Suhaima Hamis, Suhaima Hamis, Suhaima Hamis, Suhaima Hamis. Ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta yi zafi. Suhaima Hamis, Suhaima Hamis, Suhaima Hamis.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka da fitowa.
Kamis ko?
Ƙwarai kuwa, baki manta ba. Ni ma kuma idan ban manta ba Suhaima ko?
Suhaima suna na kenan.
Ƙwarai.
Ga wayar.
To na gode. Amma baki manta ba Suhaima, da muka yi waya ɗazu cewa ne ki ciro layin kawai ki bani wayar ki riƙe na bar miki.
Ni kuma idan baka manta ba cewa ne ka zo ka karɓa saboda babu abin da zan yi da shi.
Ba a mai da hannun kyauta baya. Wannan wayar tawa ce, ni ne na ce na baki. Ki riƙe kar ki damu.
Dan ma kar ka ce ko na ki karɓa abinka ne ko na wulaƙanta ka, shi yasa ni ce ka zo karɓa. Ba a bari na riƙe babban waya a gida.
To shikenan. Yanzu ki je ki sai da wayar sai ki amfani da kuɗin tunda ba a barin ki ki riƙe waya.
Ba a bari na riƙe kuɗi a gida. Duk abin da nake buƙata a gida ake mun.
To saboda me?
To, ni ma ko yayi na a baya wanda suka yi aure da haka na tashi na ga suna yi. Ka gani kuma ban isa in karya musu doka ba.
To amma wannan wani irin gida ne naku ba a barin ku ku riƙe waya kuma ba a barin ku ku riƙe kuɗi?
To, ni ma dai haka na taso na gani.
Gaskiya tarbiyyar gidan nan taku ta burge ni. Inda ana samun irin wannan tarbiyyar a sauran gidaje ba za a dinga samun matsala ba.
Haka ne. To, ni dai zan shiga.
Tun yanzu?
Saboda ma na ce zan baka wayanka ne aka bani na fito, in ba ka ba da ba za a bani na fito ba.
To shikenan babu komai, an kwana biyu dai in babu damuwa zan sake zagayowa.
To ba matsala, zan faɗa a gida.
Sai kin faɗa ma fito. To shikenan sai an jima.
To sai an jima, na gode.
Yawwa, sai an jima.
Aha.
Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta kuka da idanu ba da wai ba.
Salamu alaikum. A'a, yawwa. To da kyau. Ana nan ana ta karatun ko? Haka ake so. Haka ake so. Ai na zaci kuna nan kuna ta danne dannen wayar taku.
Ai Abba muna nan muna ta karatu tun ɗazu.
To yayi, haka nake so. Eh, a ci gaba da karatu. Yawwa. To, bari in ja muku ƙofa sai da safe ko? Yawwa. Yaya? Me nake ji haka? Daga ina ne? Na ji wani abu yana bubu bubu haka ne, na zamani. To ku dai kiyaye.
Nan ka ne dai kawai.
To babu mamaki, ku dai kiyaye sai da safe.
Allah ya taimake mu. Kin ji yadda ƙirjina ya dinga dukan tara tara kuwa? Da Abba ya kama wayan nan ai yau kashi na ya bushe.
Alhaji, ciwon ya mace fa na ya mace ne. Ni fa nake zaune da yaran nan. Ni na san halin da suke ciki Alhaji. Abun fa da kake so su fa ba shi suke so ba. Kai na kula da kai kana son yaran nan su ƙara girma, su gama karatunsu. Su kuma abin da suke hange daban. Suna ganin ƙawayensu duk yawancinsu an masa aure. Kuma suna zaune da ƙawaye suna tattaunawa, suna shawarwari da ƙawaye. Kaffa mu tauye musu haƙƙinsu fa Alhaji.
Kin gama? To yanzu na gane inda matsalar take. Ashe ba kowa ba ne matsalar gidana, ke ce matsalar gidana.
Matsala?
Kwarai da gaske.
Dan na kawo yanda za mu yi mu gyara wannan matsalar da take neman shigo mana shine zan zama matsala?
Kwarai da gaske. Ina ta tukka, ina ta tukka ana warware ta, ashe ba wani ke warware ta ba sai ke. Yanzu ke saboda Allah Hajiya kin san cewa yaran nan suna tare da mugayen ƙawaye, daidai da rana ɗaya baki ta faɗa min cewa ga halin da yaran nan suke ciki ba. A'a sai yanzu sai da aka kawo wannan gaba zaki gaya min cewa wai ƙawaye ne suna tare da ƙawaye, ƙawayen suna ganin kaza kaza, su ma suna sha'awa. Haba Hajiya.
To Alhaji ta ya zan yi in raba su da ƙawaye? Ka tuna fa yaran nan fita suke makaranta ko? Bin su zan makaranta in san me suke yi? Kuma yanzu ai zamani ma ya zo, kana zaune a gida ba sai ka je gidan ƙawa ba, za ku yi magana da ita a waya ta WhatsApp ɗin nan ko? Da ƙawaye nawa suke waya ta WhatsApp? Ina zan sani?
To ko ma dai menene? Ko ta ma ta ina suke haɗuwa? Ni dai wannan shine matsayina, ban yadda cewar yaran nan Ban yadda su yi aure ba sai sun kammala makarantarsu, kuma kowace hankali ya ritsa ta, sun mallaki hankulansu. Don ba zan ɗauki ya in kai ta gaban wani ba tana ɗanyen kanta. Ba zan yi wannan ba, kin ji na gaya miki. Idan ma wannan zancen ne ya hana ki bacci, gara ki koma ki je ki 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 ɗaki, ki je ki kwanta. There's no going back.
Wato Suhaima, sun san da na haɗu da ke na jikin bala'in kwanta min a rai. Kuma na fahimci kin samu tarbiyya irin wanda kowane namiji zai so ya auri mace irin ki. Gaskiya wayata ta taimaka min da ta faɗi kuma ke kika tsince ta. Domin da ba ta faɗi kin tsinta ba, da watakila har abada Allah ba zai haɗa ni da ke ba.
Ka san babu yadda Allah baya ikonsa. Komai kuma da ka gani a duniya sanadi ne. Maybe rabon za mu haɗu ne wa'annan abubuwan suka dinga faruwa.
Gaskiya ne. Haka ne Suhaima, yanzu abin da nake so, ina so ki gabatar da ni wurin iyayenki saboda aurenki nake so na yi, kuma a yanzu haka ma ni a shirye nake.
Babu wani damuwa, sun san da zuwanka, kuma insha Allah zan sanar musu da abin da suka faɗa min sai na faɗa musu.
Gaskiya na ji daɗi, na kuma gode. Kuma Allah ya sa wannan abin da muke tunanin shiryawa ya zama alkhairi a tsakanina da ke.
Amin amin.
Na gode.
Zan wuce.
Za ki haka koma?
To.
To shikenan, ki gaida su.
Ba matsala, sai an
Ki gaida su.
Manaja?
Ranka daɗe.
Kai ne a gidan nan haka?
Wallahi ranka daɗe. Ya gida, ya yara?
Ji da lafiya.
A lafiya ƙalau. To akwai ɗan wani abu da nake son in tattauna ne da yake bai shafi ofis ba, shi sa na taso na ce musamman bari an zo gida in same ka.
To, ina jin ka.
Dama akwai wani ƙanina ne haka da ya ga ‘yarka, sai Allah ya sa ya ji yana son ta, sakin bayan da Allah in je in masa izini a wurinka. In Allah ya sa ba a yi mata miji ba, sai a bashi izini domin ya zo neman aurenta. To alhamdulillah, dan yaron har ya kammala karatunsa, yanzu haka ya samu aiki a nan kamfanin siminti na Sokoto. To dama abin da ya kashe yanzu soke, in Allah ya taimaka aka yi auren, sai ya ɗauki ta su tafi su zauna.
Anya, ina ga sai dai ko 'ya'yan makwabta ya gani, domin ni a gidan gaskiya ba ni da wata ya wacce za a ce ta isa aure da har za a zo a yi magana aurenta.
Anya kuwa, ai ina da tabbacin yayi wa 'ya'yanka farin sani ko yadda ya kamata. Dan kuwa ba don kuma ba na sha aiko shi gidanka.
Eh?
Dan in ban manta ba ma kamar ya faɗa mun sunanta Aina, ita ce babbar ko?
Hakika tun da ya ce Aina ‘yata ce. Eh, to bayan ita ma akwai ƙanwata. Sai dai duka yaran kamar yadda na faɗa maka ne. Babu wata yarinya da ta isa aure wanda in ma zan aurar da su, ina ga sai nan da kamar shekara 6 haka ko 7, kafin lokacin sun girma sun zama mutane. Amma a gaskiya ba ni da gurin aurar da wata daga cikinsu yanzu. Eh.
Gaskiya to shi dai gaskiya yanzu yake buƙatar zai aure. Daman ni a tunanina ‘ya'yanka sun kai munzalin da za a yi musu aure ne, ni ma da ya samu da wannan hannun zan je in same ka mu tattauna.
A ai Allah ya tubo ya dudu guda nawa suke. Sai dai nan da shekaru kaman 6 ko 7 ɗin, in Allah ya sanya rabansa ce, in zai iya jira in har ita ɗin yake so, to shikenan wannan bayan 'yan shekarun nan sai a yi magana, ko ba haka ba ne?
A gaskiya sai dai mu yi haƙuri da yake yanzu gaskiya auren yake buƙatar zai yi.
A to kai ga yaro ka ce ya riga ya fara aiki.
Kaga tun da aka sai dai mu yi haƙuri mu jira ko daga cikin yaran nan masu tasowa nan gaba akwai wanda Allah yana da buƙata sai amma shi dai aure ke buƙatar yi gaskiya.
To ba Ba komai, ba komai manaja, ba komai manaja. Na gode, masha Allah, na gode. Madalla. Aha. Kai.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. A a a a a a a. Suhaima ko?
Ita ce.
Sannunku da zuwa.
Yawa sannan anti.
Suhaima, Lafiya ƙalau Suhaima. Ke ce? A'a. Kaga shi kenan ka wanke laifinka. Tunda ka riga ka kawo ta ai babu sauran jayayya.
A'a, ai anti ko da ɗin ma da kika ga ban kawo ta ba laifinta ne. Kullum in nace mata ta zo ta ce za ta je nan, za ta je can, za ta je makaranta da sauransu. To yau dai na turke ta nace yau dole sai mun zo ta ga anti.
Wallahi ba laifina ba ne, laifin shi ne.
Ni na san laifinka ne, yanzu dai ai magana ya ƙare. Ba komai, kin san na san ya faɗa miki. Duk duniya bayi da kamata. Ni kaɗai ne za mu kashe mu binne ‘yar uwarsa ce ni, ba shi da wacce ta kai ni bare ta fi ni. Don haka kar ki damu. Ina fatan yanzu kin ga gida. Ko da shi ko ba shi, ba sai lalle kin jira da shi ba, za ki iya zuwa ke ma gidanku ne. Ko? Suhaima, Suhaima ya mai hankali. Ai shi kenan. Gashi nan kun zo kun same ni ina kallo. Girkin ma ban tsaya na gama ba, yanzu na ɗaura.
Kuma wallahi tallahi yunwa nake.
A a a a, ai ko yanzu ya kamata in je in kawo muku abinci.
A'a.
Allah ko? Kaga ya mai hankali.
Kun haɗe kai.
A'a to ya zan. Zo mu je kicin nuna miki komai.
Da Allah ayi da sauri fa dan wallahi yunwa nake ji.
To shi kenan.
Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis.
Suhaima, gaskiya na ji daɗi kuma kin taimake ni.
Na gode sosai anti. Amma kuma ai Kamis shi ya min halacci ba ni na mai ba. Saboda a wannan zamanin a ce saurayi ya zo gurinka da maganar aure kuma tsakani da Allah kin san ba kowa ba ne zai yi haka.
Shikenan. Amma yanda Kamis ya yi tsaurin suna akan wannan aiki da suke gudanarwa, na san ba kowace mace bace za ta amince ta yadda da shi a lamarin aure.
Ni ban san komai game da aikinsa ba.
Da a ce na san cewa baki san komai ba, da ban saki linzamin bakina na riƙa miki bayani ba.
Ba komai anti. Ni da ku mun riga mun zama ɗaya. In dai har kin ɗauke ni kamar yadda kika ɗauki Kamis ko kuma kin ɗauke ni a matsayin ƙanwarki, ya kamata ki faɗa min me yake faruwa.
Eh to, Kamis dai ɗan uwana ne, ba ni da tamkarsa. Kin ga ba zan so ya ci gaba da yin haka ba. Kin ga ke za ki iya ki hana shi, ki taimake ni ki taimaki rayuwarsa.
Ya kamata ki faɗa min me yake faruwa, saboda yanzu ne lokacin da ya kamata in san me yake faruwa kafin lokaci ya ƙure.
Ni na tabbata ko yanzu baki ji maganan nan daga bakina ba, ni na san za ki ji maganan nan daga bakin wasu. Sabida ba ɓoyayyen al'amari ba ne.
Kin yi abin da ya dace duk wata 'yar uwa ta gari ta yi wa ɗan uwanta. Domin da wata 'yar uwa ce ba za ta faɗi aibinsa ba, sai dai ta yi ƙoƙarin ɓoye sirrinsa, amma ba ta buɗe masa sirrinsa.
Ni dai fata na shi ne Kamis ya daina wannan mugun ɗabi'a da ya ɗauka. Don haka don Allah don Annabi Suhairat, ki taimake ni ki taimaki rayuwata, shi ma ki taimaka masa. Don wannan muguwar ɗabi'a ce.
Zan yi ƙoƙari in ga na yi hakan, insha Allah. Ni zan tafi gida yanzu.
To Suhairat, na gode. Me yasa amma ba za ki tsaya ki ci abincin ba?
A'a, zan je gida, akwai abin da zan yi a gida ne. Ina je can na ci.
Allah sa dai ba wani.
A'a. Lafiya kuwa kar da har kun gama girkin ne. Amma na yi mamaki a ce kun gama girki har kun fito.
Ai ƙin zama ta ita ce za ta tafi gida.
Gida kuma Suhaima, ke da muka yi in mun zo gidan nan za mu wuni ma anti sannan mai da ke gida?
Na tuna ne Umma ta ce zan raka ta wani wuri, tunda na riga na ga.
To anti sai ki yi haƙuri, bari mai da ita gida.
Ba komai, ki gaida gida Suhaima.
Kin ga dai ba laifi na ba ne.
Ba komai, an yafe mata.
To.
Ai yar gata ce.
Sai na dawo.
A gurin uwarta.
Suhaima Khamis, ashe ashe duniya da daɗi, wataran sai ta.
Ina jin ka. A'a, na baro cikin gida ne na dawo waje, ba wanda yake jin mu yi magana.
Yadda za a yi kenan, ki fito kawai mu haɗu.
Kai ma dai ka san Abba baya barin mu mu fita ko? Kawai dai ni abin da nake so da kai, duk abin da za mu tattauna mu yi shi a waya.
Kar ki damu, na san hanyar da zan bi na fito da ki daga gida.
A'a, na gaya maka fa da matsala, Abba fa ba zai bar mu ba fa. Baya barin mu mu je ko nan da can.
Hello? To shikenan malam. Eh, insha Allahu in na gama dubawa inda ban gane ba sai na kira ka.
Hello Sakina, ban fahimce ki ba, me yake nufi?
To shikenan malam, nagode.
Da kuke waya?
Abba, wani malamin mu ne, malamin chemistry ɗinmu ya ba mu assignment. Shi ne ya ce duk wanda bai gane ba ya sake kiransa sai ya mai bayani.
Oh, shi ne wani ɗan gajere nan baki mai hawa mashin ɗin roba-roba ɗin nan?
Shi ne Abba, ashe ka gane shi.
Na gane shi, ai mutumin kirki ne. Yana da ƙoƙari. Inda sauran malamai ma na makarantu haka suke, ai babu yaron da zai faɗi jarabawa.
Wallahi shi ne ku Abba.
Eh, to da kyau. Ni zan fita sai na dawo.
To Abba, sai ka dawo.
Ha.
Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta kuka da idanu ba da wai ba. Kowa ya kyautata hali to ba zai yi kai ba. Kogun
Ya na ji muna magana kuma kin koma wata magana daban.
Kai, Abba ne fa ya fito ya kama ni ina waya da kai. Me yasa kake haka ne?
Ya dai fita dai ko?
To shikenan, ya riga ya tafi, mu ci gaba da maganar mu. Yanzu a ina muka tsaya?
Zan turo miki wadda za ta zo ta fito da ke daga gida, amma idan ta taho zan kira ki a waya.
To kaga, abin da nake so da kai shikenan, ba matsala. Ka turo ta ɗin kawai sai mu fita.
I love you.
I love you too.
Wai Suhaima, na ga gabaki ɗaya kin canja ba kamar yadda muka zo gida ɗazu ba. Ko dai Anta Hafsa ta miki wani abu ne?
Ni babu wanda abu da Anta Hafsa ta mun.
To ana gaba ɗaya kin sauya ne ba kamar yadda muka taho ba wallahi. Ko ni na bata miki rai?
Kawai dai kaina ne yake ciwo, Allah Allah nake kawai in je gida in kwanta.
To Allah ya sauƙi. Allah ya sauƙi. Kin tabbata babu wata matsala dai ko?
Ba wata matsala.
To shikenan, ni zan zo in tafi. In kin shiga kya gaida mutanen gida ko?
To za su ji.
Yawwa. Sai mun yi waya.
To ba matsala, sai an jima.
Sai an jima.
Suhaima Khamis, ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta yi zafi. Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis.
Baba, ina wuni?
Na gaji. Ke, idan kika manya kika tafi yanzu?
Baba, Kamis ne ya kai ni gidan wata 'yar uwarsa mu gaisa.
Gidan ƴan uwarsa? Kin san ba na son irin wannan. Kin san a nan gidan ba za a yi mana irin wannan ba. Ya za ki rinka bin sa kuna yawace yawace. Ya kai gidan wannan, ya kai gidan wannan. Eh? Ke karin ƙara ji. Ya kamata in aure ne aka ɗaura miki aure da shi matar ke matarsa ce, shi mijinki ne. Saboda haka karin ƙara ji ku yi wannan yawace yawace.
Baba, na gano aurena da Kamis ma ba mai yiwuwa ba ne.
Wurin kin shi ba mai yiwuwa ba ne. Me ya faru?
Na gano wani abu a tattare da shi wanda ba zai sa ni aure shi ba.
Shi ko abin da ba za ki aure shi ba? Me ya kawo haka? Ziga ne? Ko a'a ke da idan kika gani ko kuma kika ji?
Da idona na gani.
To kin san abin da zaki yi yanzu? Lalle ne ya kamata ya gaya mini wannan dan zan yi sallah yanzu, amma ina so in san labarin wannan dalilin.
Sai ka dawo.
Yawwa, kin shigo ciki? To kawai kina zuwa ki ce mata ke 'yar makarantar mu ce guri na kika zo. Kin ji? To shikenan.
Ka je lalle lalle ka karɓo min saƙon nan. Ko ta ce ka je za ta turo, kar ka yadda. Ka ce na ce kar ka dawo sai da saƙon nan. Ka ji ko?
Insha Allah.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannan Hajiya.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Da Allah Sakina fa.
Daga ina?
Ni ƙawarta ce, makarantar mu ɗaya.
Ayya, to tana ciki, tana ɗaki. Ga nan buɗe nan ki shiga, za ki ga ɗakinta iya kallo na.
Salamu alaikum.
Yawwa. Mu je ko?
Ki ɗan bari mu jirgin ta mana. Ai sai ai sauran ganewa. Daga shigowa ta mu fita, mu ɗan jira sai mu ɗan fita. Dan an jima kaɗan. Amma yanzu ai sai ta yi sauran ganewa. Na ga maman kuma tana fara.
Allah ko? Kuma fa magana ki gaskiya ne. To zo mu zauna.
Sakina! Ke Sakina! Ina za ku je?
A Hajiya, daman zan je gidan su Suwaiba ne, zan karɓi wani littafi. A ciki za a yi mana test ɗin da za mu fara next week.
To shi kenan. Ki je, amma ki ƙoƙari ki dawo gida da wuri. Kar ki sake ki kai lokacin da babanki zai dawo gida ba kenan. Kin san baya so kuna fita daga cikin gidan nan ko?
To shikenan, insha Allah Hajiya, yanzun nan zan dawo.
To shikenan, sai kin dawo. Sai an jima, ki gaida gida.
Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar, su mata rayuwa ta.
Suhaima, alamu sun nuna ƙarara akwai wani abu a cikin zuciyarki da kike ɓoyewa game da ni. Ya kamata ki fito fili ki gaya min me kike ɓoyewa a zuciyarki game da ni.
Ko baka tambaye ni ba dama zan faɗa maka. Ba zan iya auren ka ba. Ka je ka nemi can wata macen da za ta iya zama da kai. Amma ni ba zan iya auren ka ba.
Haba Suhaima, me ya kawo irin wannan magana? Wani laifi na miki kuma yanzu?
Ka sani farkon haɗuwata da kai na nuna maka so tsakani da Allah. Ban ɗauka kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da suka mai da saɓon Allah hanyar cin abincinsu na yau da kullum. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Haba Suhaima, yanzu kina cikin irin mutanen da suke biyewa raɗe-raɗi da jita-jita? Ya kamata fa ki san akwai wasu mutane da suke gefe, duk abin da kake idan suna kanka. Wannan abin da ake faɗa shari ne, ba wani abu ba.
A'a Kamis, ba sharri ba ne, halinka ne. Tabbas kana aikatawa, kuma na tabbata halinka ne, ba zan iya zama da kai ba gaskiya. Ka je ka nemi wata can.
Dakata Suhaima. Idan kawai sona ne ba kya yi, ki fito ki gaya min ba kya sona, ba sai kin min shari ba. Duk abubuwan nan da kike faɗa, babu wani abu makamancin wannan abin da kike faɗa da ni nake aikata shi. Kuma idan wani ne ma ya zo ya gaya miki, to ƙarya yake, shari ya mun.
Kamis, ka san ina maka son da idan har sharri ake maka ni ce mace ta farko da zan kare ka. Amma bincike ya nuna halinka ne kuma kana aikatawa.
Suhaima, ba zan tsaya ina jayayya ni da ke ba. Na san magana aure na da ke tana hannun mahaifinki. To amma Suhaima, me ya ɗauko wannan maganar yanzu bayan abu ya kusan kaiwa ƙarshe?
Iyayena sun riga sun san halin da muke ciki. Kuma na san ko me zai je da ba za su taɓa tilasta min ko kuma su yi min auren dole ba. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Suhaima. Baba, Suhaima ta gaya min cewar ba ta sona. Kuma ta faɗa min cewa aurena da ita ba zai yiwu ba. To ina ganin yin hakan da ta yi kamar ba tare da sanin ku ba ne.
Oh, mun sani. Ba ma sani ba, hasali ma ni na ƙarfafa mata gwiwan ta gaya maka haka.
To amma baba, me ya zafi kuka ɗauki tsatsauran mataki haka?
Wato, bari ga maka wani magana. Kaga wannan yariyar? Da kuma irin gidanmu?
Da duk wani musulmi ba sai ya so ya haɗa jininsa da kai ba. A cikin abin da muka yi bincike muka gane. Ba zai yiwu in baka jini na ba, don tabbatar maka da wannan magana. Ba zai yiwu ba. Saboda muna da buƙatar ciyar da 'yarmu da halak, da shayar da ita da halak, da duk wani abu da ya kamata a yi.
Baba, wannan magana ba gaskiya ba ce. Ita kanta Suhaiman na gaya mata hakan. Bai kamata ku ɗau wannan tsatsauran matakin baba, ya kamata dai a ƙara bincike a kai, amma shari ne, ƙarya ne baba.
Saboda haka ba za baka ita ba, sai fa ka je ka bari ka tuba da sauran shi kenan a iya yi, amma ba akan wannan ba.
To shikenan baba, ni zan zo in koma.
Ka lafiya.
Na barka lafiya.
Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis. Ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta yi zafi. Suhaima Khamis, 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 Suhaima Khamis. Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta koka da idanu ba da wai ba. Kowa ya kyautata hali to ba zai yi kai ba.
Alhaji, yanzu ka dawo ne?
Ina Sakina?
Sakina. Sun fita ɗazu da ƙawarta, sun je gidan ƙawarta za su aro littafi a makaranta.
Haka ta faɗa miki?
Alhaji, a gabana fa suka fita ɗazu-ɗazun nan.
To ƙarya take miki. Yanzu nan ina dawowa ofis, akan hanya na game da Sakina da ita da wani saurayi a bakin hanya sun jingina jikin motarsa suna taɗi.
Alhaji, ina jin ba ita ka gani ba, ko mai kama da ita ka gani. Ita fa gidan ƙawarta suka tafi fa, sun tafi daga can za su makaranta su aro littafi.
Wai Hajiya, zan haifi 'yar jinin nawa ne zan ce ba zan gane ba? Da ido na ƙuru-ƙuru na gansu ke, sai da na tsaya na sauke gilashin motata na game mata kallo, sannan na ɗaga motata na taho.
Ko Alhaji, da hakan da ka san haka ne, me zai hana da ka ɗauko ta a mota ka taho da ita gida? Ai haka ya kamata ka yi.
Eh, haƙiƙa na so ne haka, sai kuma wata zuciya ta hana ni. To kin ga kenan wannan ya nuna cewar Allah kaɗai ya san irin ƙaryar da suke mana daga ita har ‘yar uwar tata. Allah kaɗai san irin ƙaryar da suke mana su fita da sunan za su je wani wuri su je su tsaya suna hira da samari akan titi.
Ai dama na gaya ma Alhaji, yaran nan ba karatu ne a gabansu ba. Su karatun ma ba sa fahimtarsa. Su burinsu a masa aure su zauna a gidansu. Ka ki amincewa.
Hajiya, wai dudu waɗannan yaran wai guda nawa suke ni duwala du annabi? Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu? Eh? To ai
Ba gashi ba kana ganin su da samari a titi? Ai sun nuna mana sun fi ƙarfin mu kenan.
To ko ni ba su fi ƙarfi na ba, kuma wallahi zai ta yaba wa aya zaki Allah. Bari ta dawo gidan ki ga da za mu yi da ita. Wallahi ina tabbatar miki sai ta yaba wa aya zaki.
Mm-mm.
Alhaji, wannan abban
Ya isa, kar ma ki kawo min wannan, dan ba zan ɗauka ba. Wallahi ba zan ɗauka ba. Tunda maganar fatan baki ba za ta yi mata ba, to jikinta zai gaya mata.
Kala huci zuciyarka.
Ko ba ji ne? Na ce da wa na gan ku a waje?
Ai, Abba wani.
Wato duk irin abubuwan da nake faɗa muku, ashe ta baki kun nake gibi yake fita ko? Duk ƙoƙarin da nake yi in kare ku, ashe ta bayan kun nake yake fita. Saboda kun ga cewar na tare gida na hana a zo. Yanzu ke har kuna da wata dabarar da za ku ɗauke ku kewaye ku yi mahaɗa da samari ko? To ku sani, duk irin wayanku wallahi ba za ku kai ni ba. Duk irin abin da kuke jin za ku kitsa kowanne iri ne, duk irin kitimurmurar da munafuncin da za ku haɗa a wani wajen, wallahi sai Allah ya sanar da ni, inda dai ni ban da hakkin. Allah ya sani ƙoƙari nake in kare. Za ki sa jama'a su mai da ni tsohon banza, dattijan banza a gari ko? Ƙarya kike, wallahi tunda Allah ya sa na kama ki ido da ido. Kin san yau ɗin nan wallahi sai kin gane kurinki, Allah ki jira ga miki. Wa ƙarya kike yi, ni wallahi yau.
Dan Allah.
Ai yau Allah, kin san Allah, ki fito da yau ɗin nan tunda Allah ya sa na ganki ido da idanu, wannan karan ba zan baki ba, sai na miki ruɗu ruɗu da jiki, kuma ki jira ki gani.
Kai, Anti Hafsa, ni wannan abin yana bani mamaki. Me na yi wa mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanina da ita? Ni ban san dalili ba, kawai na je gidan aka ce wai kawai wai ba za a bani aurenta ba, ni kuma ban san me na yi ba.
Kamis kenan. Na daɗe ina ɗaura ka akan wannan hanya da kake aikatawa, mummunar ɗabi'a irin wannan mara kyau. Amma ka ƙi ji, wanda ba haka ɗan adam ya kamata ya riƙa yi ba. Kar ka manta, abun duniyan nan da kake gani Allah zai iya baka ta hanya kowace irin hanya kyakkyawa. Za ka same shi ba sai ka haɗa da haramtacciyar hanya mara kyau mara amfani haramtacciya ba. Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da ba haka bai faru da kai ba.
Anti Hafsa, ni fa ina so ki gano wani abu. Ni ina da maƙiya dama. Maƙiya ne suka je suka shiga suka fita kawai suke so su raba ni da Suhaima. Amma ni wayannan abubuwan da ake faɗa fa ni fa ban san su ba. Ni fa bana yi.
To bari ka ji, ni mai gaya maka gaskiya ne. Duk wanda zai tsaya ya gaya maka gaskiya akan abin da kake yi mara kyau shine babban masoyinka. Duk wanda zai zuba maka ido ya nuna maka abin da kake aikata wannan mara kyau, ya nuna maka mai kyau ne domin kar ka hana shi na abinci, to babban maƙiyinka ne.
Amma dai gaskiya a san dai abin da za a yi, Anti Hafsa, ya kamata a shiga dai a fita. Ni Suhaima wallahi ina son ta wallahi.
Ka gyara halinka shine kawai. Ka tuba zuwa ga Ubangijinka sai ka ga da kyau.
Nabila.
Za ki wuce kamar baki ganni ba?
Kai haƙuri, ka san hankali ke gani ba ido ba.
Gaskiya Nabila, ya kamata a ce
Kin saki jikinki da ni, kin bani dama na nuna miki irin ƙaunar da nake miki.
Sai ka bari sai mun saba tukuna ko?
Wani irin sabo kuma? Ai shi so ba ruwan shi da sabo, yana shigan mutum ne lokaci guda.
Haka kuma in zai fita yake fita lokaci guda ko?
So baya fita lokaci guda. Idan ya shige ka, wani ma sai mutuwa ne kaɗai take raba ka da shi.
Haka ne, to Allah ya haɗa kowa da irin wannan son.
Rani Allah ya riga ya haɗa ni da irin wanda zan yi irin wannan soyayya da ita.
Wannan kuwa ce ce?
Ga tana kusa da ni, Nabila.
Lallai kam.
Na kaman kun tashi a makarantar ne ko?
Eh wallahi.
To bari in sauke ki a gida ko? In ba damuwa.
Shikenan.
Mutumin ai ya ƙara sai yana jiran.
Ke dai wasu mazan in gaya miki na ci gare su. Kin san zuwan shi gidan mu sau biyu?
Sannun ku.
Yawan sannu.
Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago ido ta kalle ni. Ko za ku ɗan roƙar min ita ta ɗaga ta kalle ni.
Kin ga mu wuce mu tafi mu ba su gari.
Ai bai kamata mu tsaya nan ba ko? Ya kika ga wurin? Ya yi miki yadda yake so?
Na gani yayi.
To, ai dama na faɗa miki na ce miki wurin nan babu jama'a ba za ki gama idan sani ba ballantana hankalin ki ya tashi. Amma kin tsaya sai wani jamin aji kike yi.
Ba za maka aji nake ba. Makaranta ne ke hana ni.
Nabila, na kamar har yanzu baki saki jikinki da ni ba.
Ba haka ba ne Najib. Me kake so a tare da ni wanda baka samu ba?
Nabila, ina son ki. Ina so ki bani dama in nuna miki how much I love you. Ki bani dama in nuna miki irin girman ƙaunar da nake miki, amma kin hana ni wannan damar.
Bana soyayya a tsawon lokaci Najib. Amma ka gode ma Allah kai ne namiji na farko wanda ka karya tarihi ka shiga zuciya na lokaci guda.
Kina nufin kin amince da soyayya ta kenan?
Na amince.
Yes!
Najib me haka? Mutane suna kallon mu fa.
To ina ruwana da mutane. Ni akan son ki babu abin da ba zan iya ba. Zan iya nuna wa duk duniya baki ɗaya cewa ina son ki. Don haka babu ruwana da idan mutane.
Inyanyore, inyanyore, inyanyore.
Inyanyore, inyanyore, inyanyore.
Ƙasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwaɗo ko ya sama dole zai sauko.
Ƙasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwaɗo ko ya sama dole zai sauko.
Kamar akuya ɗai da barewa a wajen launi, ga mai shakuwa kin ga ruwa zai mishi amfani. Abin sha'awa za na zamo in kika zaɓe ni, yi albishiri in yi ƙawa ke kika zuƙo ni. Cikon ƙudiri na, ki fara yabo na, ki gamsu da ni zaman ki da ni za ku kiyo murna.
Sama ai in ya zubo ne aka yi shuka. Na nesa da kai bai daga kai dole ya hango ka. Maraba da kai zan yi na zo in riƙe hannunka. Na tare da kai zai ji da kai kai mini san barka. Saka ni a dama da dami na girma. Kowa da gwani na shi da kai zan yi shigar kima.
Na kasa fahimtar Nabila. Na kasa gane ta kwata-kwata. Ina so in nuna wa Nabila cewa ina matuƙar santa kuma in nuna mata soyayya. Amma kuma kullum Nabila sai ta riƙa nuna kamar ita ba 'yar jami'a ba ce. Kamar kwata-kwata ba ta waye ba.
Najib, tana son ka mana. Kuma ta gaya min tana son ka. Tunda take bata taɓa son wani saurayi a cikin zuciyarta kamar yadda take son ka ba.
To amma ai na kasa gane hakan.
Kar ka damu. Zan tattauna da ita.
Well, if you say so, na baki wuka da nama.
Ba damuwa. Assalamu alaikum.
Ke yanzu weekend ɗin ma ba za ki zauna ba sai kun fito?
Ke ai rai dangin goro ne yana buƙatar shan iska. To, Ya weekend ɗin ne?
Weekend gashi muna ta yi.
Ina su mama ne?
Wallahi kin ga mama ta ɗan fita.
Nabila, wai me yasa kika kasa sakarwa da Najib fuska ne? Gayin nan yana matuƙar ƙaunar ki fa.
Zainab kenan. Ke kin san babu wani saurayi da nake sakan ma fuska sama da Najib a yanzu. Saboda tun abin da ya faru da ni a baya.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce kin sakar masa fuska. Saboda ki manta da duk wasu abubuwan da ya faru da ke a baya. Na tabbatar in har kika sakarwa da Najib fuska zai sa ki manta da duk wasu abubuwan da ya faru da ke a baya. Ki sakata ki wala, ki saki jikinki.
Ke fa kin fi kowa sani yadda muka yi da Hajiya akan Yusuf.
To kin ga yanzu ne ya kamata a ce daidai lokacin da ya dace a ce kin manta da wa'annan abubuwan. Ki saki jikinki ƙawata, wallahi babu abin da zai faru.
Sweetheart, yaya aka yi?
Yusuf, ya aka yi haka ya faru?
Soyayya mana. Nabila, in babu soyayya tsakanin mace namiji, ai haka ba za ta faruwa ba.
Yusuf, ka lalata min rayuwa. Yusuf, ban taɓa aikata hakan ba sai akan soyayyanka.
Nabila, abin da ya faru ya riga ya faru. Idan babu soyayya tsakanina da ke, idan ba son ki nake ba, haka ba zai taɓa faruwa tsakanin ba. After all, auren ki fa zan yi. To menene abin ɓata rai, abin kuka kuma don haka ta faru tsakanina da ke? Da Allah, ki kwantar da hankalinki, ki mai da komai ba komai ba. Ki shiga ki watsa ruwa, in zo in mai da ke gida. Nabila, me haka ne? Nabila!
Ya lalata min rayuwa.
Nabila! Ki zo ki watsa ruwa da Allah mai da ke gida. Taba, ke harkar jin daɗi kuma kin zo kina kuka, ba a haka. Nabila, na kamar ranki ya ɓaci akan wannan al'amarin da ya faru. Ya kamata ki sani cewa idan babu so babu ƙauna, babu shauƙi, babu abin da zai kawo haka. Hakan ta faru ne kawai a dalilin sanki da nake da kuma shauƙinki, ba wai haka kawai ba ne wannan abin zai faru tsakanina da ke.
Yaushe za ka dawo?
Duk ran da kike so in dawo zan dawo.
Asabe.
Na'am.
Ya kamata tunda har yarinya nan ta furta miki cewa aure take so, ya kamata a yi mata. In so sai ta ci gaba da karatunta.
To kai kawo banda abinka duka duka karatun kwana nawa ne? Hmm? Tana gama makarantanta kawai sai a ɗaura mata aure.
Na yarda da hakan, za ta yi karatun. To amma ba kya tunanin rayuwar yarinyar nan gaba ɗaya tana cikin danja? Kada ki manta ba, kunya irin ta ƴa mace har ta iya dakewa ta furta miki cewa aure take so, to ai ina ga cewa ya kamata kawai a yi.
A'a wallahi sai ya gama makaranta. Yaushe?
Yawwa, Nabila, na gajiya. Alhamdulillah, a makaranta? Allah taimaka.
Haba, ka duba yarinya ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Shikenan. Allah Ubangiji sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin. Haka din ma shine fa alheri, ai ba wani abu ba ne. Haka din shine ma mafi alheri. Na gode.
A'a.
Me ke damun ki? Naga kin zauna nan kina ta faman mutsike mutsike.
Wallahi mama ba na jin daɗi ne.
Me ke damun ki?
Ciki na ke ciwo.
Ciwon ciki kuma? Garin yaya me kika ci?
Tun jiya da muka ci abinci a makaranta.
To ai ba zama zaki a nan ba, ki zauna kina faman mutsike mutsike, tashi zaki ki je ki nemi magani domin ki sha.
Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko ba da diban lokaci ba. To ka sani Allah na ganin ka ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce ba a bar saye da siyar ba, ba dai rabo da gwani ba, mai da kamar saya ba zai yi wuya ba. Kowa ya shuka kairi.
Ƙawata, me ya faru? Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya, wata na biyu ban ga al'ada na ba.
Yaya aka yi haka?
Kin fi kowa sani.
Eh, na gane. Kina nufin Najib kenan? Yanzu kin san me za a yi? Ya zama dole mu je mu nemi inda ake zubar da ciki.
Zubar da ciki, Zainab? Mutuwa fa aka ce ake, ina gaskiya ina ciki.
To ai ya zama dole mu nemo inda ake zubar da ciki. So kike asirin mu ya toni nan ba da dadewa ba?
Wuce mu je ki ɗauko gilanki mu tafi asibiti. Wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe.
Na'am.
Yanzu ki duba irin halin yarinyar ta shiga. Abin da nake ga miki wa gari yawa ya yanzu.
Ni ne wallahi.
Wannan ce ta sa ta kana na ɗauko ƙafa na zo na same ki. Yarinyar nan ba ni ta farta ma halin take ciki ba. Ki duba kunya irin ta ƴa mace, ta iya dake kunyan nan ta ga miki aure take so. Na zo kuma na ƙara jaddada na ɗora akai ki barta ta auren nan. Amma kika ƙi. Yanzu wannan abin kunya da yarinyar ta ɗauko ba ke kaɗai ta ɗauko ba, har da mu baki ɗayan mu.
Gaskiya wannan duk laifina ne. Kuma na yi nadaman abin da ya faru da ni. Kuma wannan ya zama izina gare ni ga dukkan iyaye waɗanda suke da 'ya'ya irin nawa. Da na san haka ne da na barta ta yi auren. Yanzu ma ni karatun ma a bar shi. Ba ma za a ci gaba ba. Ta je duk wanda ta kawo a ɗaura masa aure, in ma wanda ya mata ne yake son ta ya zo ya fito don Allah ta sattara su tafi. Amma
Alhamdulillah. Hakan shi ya kamata.
Wato abin da ya sanya na nemi a wannan zama da ku ba wani abu ne illa don shi ne in ba ku haƙuri akan abubuwan da suka riƙa faruwa tsakanina da ku, irin zaman da muka riƙa yi da ku a wannan gida na takura. Eh, takura haƙiƙa za ku ga abin a matsayin takura yake, amma Allah ya sani, Allah ya sani. Ba wai na riƙe muku haka ba ne don ƙiyayya ko ku a'a don kawai in cunkusa muku wata damuwa a zuciyarku. A'a, ƙoƙari nake yi Ku zama mutanen kirki waɗanda al'umma za ta riƙa kallon ku tana alfahari da ku. Ni kuma ina jin farin ciki a rayuwata. To, duk abin da ya faru dai ya riga ya faru. Ni dai ina roƙon ku yi haƙuri da wancan zama da aka yi na baya, kuma ina tabbatar muku da cewar ba za a sake shi ba. Wancan ya wuce. Sai magana ta biyu. Shi dai ilimi jagora ne ga ɗan adam. Wannan karatu da na sa ku na kuma dage nake kashe kuɗi a kai cewa sai kun yi shi. Allah sani ba ina so ba ne ku yi karatu don ku zo ku bani wani abu, a'a, ina so ne ku yi karatu don kuma ku zama mutane aƙilai masu hankali waɗanda suka san inda kansu yake masu ciwo. To amma abin da na fahimta da shi shine karatun ba shine a gabanku ba. To na fahimci duk inda kuka dosa. To kuma a wannan shekaru naku babu yadda za a yi a ce dole sai an tirsasa muku abin da zuciyarku ba ta so a ce dole sai kun yi shi, an wuce wurin. Saboda haka kowace cikinku na yadda idan akwai wani saurayin da take so suke magana da shi ta tsakani da Allah ta aure, to ku yi masa magana, ku gaya mashi i turo magabatansa mu zauna da su don mu kashe kan zance tsakanina ni da shi. A yi maganar auren ku, kowace a yi mata aure ta huta. Wal, kar ku ji na ce kowace a yi mata aure ku turo mazajen ku, ku yi tunanin a'a sai mutum ta sa sai kun kawo wani miji da yake da wasu kuɗi ko yake da wasu kwalaye na ba shi ba ne abin da ke zuciyata. Saboda kamar yadda na gaya muku, na riga na zubar da wancan, duk na zubar da kayan yaƙi na. Ni dai abin da nake so ya kasance miji ne wanda ya san ciwon kanshi kuma yake da ilimi, yake da sana'ar da zai iya ciyar da ku. Buƙatar maji haji sallah. Buƙatar maji haji sallah. Saboda haka wannan ita ce damar da na ba kowace ɗaya daga cikin ku. Akwai wacce za ta ce wani abu a cikin ku?
Ko ba za ku yi magana ba? Alhaji buƙatar maji haji sallah. Ka gansu nan sai dariya suke ta yi. Alhaji, ni fa gaba ɗaya na ga ka canja, lafiya?
Hajiya, Alƙur'an dole in canza.
Me ya faru?
Ke? Allah wa'azi aka yi mu.
Wa'azi? Gurin malamai ka je?
Allah ba wasu malamai a nan falon aka yi mun wa'azin nan da ya sa na karyo.
A cikin falon nan?
Nan falon. Jiya da dare bakin shiga kin banda nan ina kallo. Da na burtso wa'annan yaran a nan talabijin yan fim ɗin nan. Wallahi wani fim da na gani suna nunawa a talabijin ɗin nan hajiya. Ni dai yan fim ɗin nan da a ce akwai wani ɗan fim da ke zuwa gidana. Cazan labarin gidana suka ɗauka da ni suke.
Alhamdulillah, waɗannan 'yan fim kuwa Allah ya masu albarka. Allah ya kare su daga sharrin masu sharri. Abin da na kasa shekara da shekaru ina shawo kanka ka kasa yi wannan lokaci ɗaya an juye ma da kai. A yo gaskiya mana.
Ki fahimtar da bane hajiya, in kin zauna kin mun bayani yadda zan fahimta. Zan fahimta.
Su dai waɗannan dama ana zagin su, su kuma abu ne na kirki suke yi. Kaman wa'azi ne suke yi. Yanzu alhamdulillah tunda Allah ya karkato mana da hankalinka har ka gane gaskiya, ne dai na gode Allah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Hajiya mu gode Allah.
Wallahi shine abun godiya. Ikon Allah.